Abubakar, Allah yana tare da su. To kuma a ce Allah yana tare da mutum, ka ɗauka kuma kana za ka ja da shi ka wanye? Wallahi ba za ka wanye da duniya lafiya ba, ba za ka taɓa ba. In ma ka yi tunanin haka, ka ɓata wa kanka lokaci, ka ɓata wa kanka lokaci. Da haka da Abubakar da Umar da Uthmanu da Aliyu, da Allah ya ƙara musu yadda. Amma ga wanda yake gaba da hasada da ƙiyayya da Abubakar da Umar da Uthmanu, to wallahi sai dai kura ta mutu da haushin kifi. Duk tsiyarka, dan na san baka da arziki, baka isa baka samu darajar da suka samu. Abubakar, annabi ya auri yarsa, kuma shi ya ba da sadakin auren. Manzo Allah da kansa yake faɗa, a duniya ba wanda ya min abin da Abubakar ya min. Manzo Allah ya ce idan kana takamar ka bani ya, to na baka sadaki, amma Abubakar ne ya ban ya, ya ban sadaki. To yanzu akwai wanda zai samu wannan daraja a yau? Ko kana da kuɗin da suka kai fan taɓa sama, ba za ka ga annabin ba bare kai masa wannan hidimar. Shi yasa Allah, manzo Allah ya ce ku kiyaye Allah game da sahabbaina. In duk dukiyar duniya kuke da ita za ku kashe, ladan da za ku samu bai kai na rabin kwano na gari da sahabi ya sadaka ba, domin shi ya ba wa annabi ne, ya ba shi lokacin da duniya ta hana shi. Kai ko yanzu dan tayi daɗi ne. Ina fata an gane. A Umar, manzo Allah sun salma ya auri yarsa. Umar yake ba da labari, ya ce lokacin da Hafsa mijinta ya sake ta, sai nake ƙoƙarin in nemo mata miji na gari. Sai na zo na samu Abubakar, nace Abubakar, ka auri Hafsa. Sai Abubakar ya shiru, bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Sai na zo na samu Usman, nace Usman, ka auri Hafsa. Saboda iyayenmu na da, tun daga kan sahabbai da annabi aka ɗauko wannan dabarun, iyaye suna aure ƴaƴan abokansu. Yana daga cikin hanyar da a ƙasar Hausa aka yi maganin bandaran ƴaƴa mata. Sai ka auri ƴar abokinka, shi ma ya auri me ƴarka. Amma yanzu ne ƴan zamani an sake su sakaka. A ce za ta auri ƙanin abokin babanta, sai ta ce ita bata yadda ba. Amma in ta ga mai kuɗi, za ta auri sugar daddy. In azina ce, za ta yi da wan babanta ma, za ta yi da sa'an kakanta ma. Amma aure, dan me za ta auri abokin babanta? To manzo Allah shi ya koya wannan dan ƙulla zumunci. Ya auri ƴar Abubakar, ya auri ƴar Umar. Lokacin da Umar ya ce da Usmanu, ka auri Hafsa, Usmanu sai ya ce ni kan ba zan yi aure ba yanzu, ba ni da ra'ayin aure 'yan kwanakin nan. Umar ya ce duk da amsar da Usmanu ya ban ba ta yi min daɗi ba, domin ba ita na so in ji ba, to amma amsar da Usmanu ya ban ta fi min daɗi sama da ta Abubakar, dan Abubakar shiru ya min, yake cewa komai. To saboda me? Saboda shi Abubakar suna ƙulla ƙofa da annabi. Annabi ya fara maganar Hafsa da Abubakar. Sai daga baya da annabi ya ce yana son Hafsa, aka ɗaura aure, sai Abubakar ya zo ya samu Umar, ya ce na san da ban baka amsa ba ka ji haushi ko? Ya ce wallahi na ji haushi. Ya ce to ai na ji annabi ne ya fara maganarta, ni kuma tun da bai ce in gaya maka ba, ba zan gaya maka ba, ba zan buɗe sirrin ma'aiki ba. To wannan fa shine zumuncin da aka yi. Biyan farko cikin sahabbai, Abubakar da Umar, annabi ya auri 'ya'yansu. Na Hafsa, wata rana annabi ya sake ta. Mala'ika Jibril ya zo daga saman sammai bakwai, Allah ne ya biko, ya ce ka je ka ce masa ya mayar da ita, wannan haɗin fa mutu raba takalmin kaza. Fa innaha sawwamatun qawwamatun wa imra'atuka fil janna. Ka gaya masa qualities ɗinta. Hafsa tana da yawan sallar dare, tana da yawan azumi, kuma auren nan ba za a raba shi ba har sai ya dangane da aljanna. To ka rasa wanda zaka zaga sai uban wannan mata wanda annabi yake aurenta. Kai in an ce surikinka ɗan iska ne, zaka ji haushi. Amma yanzu a fakaice abin da kake so ka nuna surukan manzo Allah ba masu mutunci ba ne. Kai me yasa baka auri ƴaƴan mutanen banza ba? Kai a tunaninka ka iya zaɓe. Yanzu kai a tunaninka annabi shi bai iya zaɓe ba? Bai san ƴaƴan masu mutunci ba? To wata hikimar Allah, shi kuma Uthmanu da Aliyu su kuma su suka auri ƴaƴan annabi. To ta Mamman Shata, da wanda ya baka kuɗi kai aure, da wanda ya baka ɗiyarsa ka aura, wanne ne ba sarki ba? Kowa sarki ne. Da wanda ka auri ƴarsa da wanda ya auri ƴarka, dukkaninsu menene? Sarkanka ne, sarkanka ne. Uthmanu ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin duniya, kuma ba za a taɓa ba, an gama. Kun san ta wace fuska? Shi kaɗai ne a tarihin duniya ya taɓa auren ƴaƴan annabi guda biyu. Uthmanu ya auri Ruqayya ta rasu, Aka ba shi Ummu Kulsumu, ita ma ta rasu. Manzo Allah ya ce da muna da ta uku sai mun ƙara ma. A lokacin ƴaƴan Annabi mata sun ƙare. To dan Allah, daɗi ke sa ka ce wa sarki zaka ƙara masa ko wahala? To wannan fa su ne waɗannan sahaba. Sayyidina Ali kuwa, lokacin da Fadima ta isa aure, Abubakar ya nemi aurenta, manzo Allah bai tanka masa ba. Umar ya nemi aurenta, manzo Allah bai tanka masa ba. Da Abubakar da Umar suka kira Ali yana yaro, shi lokacin bai ma kai yayi tunanin zai auri Fatima ba, amma su suka bashi idea, suka ce masa ka je ka nemi yar ɗan uwanka, dan mun ga ana ta neman aurenta bai bayar ba, kila kai ya ajewa, tunda shi ya riƙe shi. Da haka ya je tambaya, kuma manzo Allah ya amsa. To asali duk abin da aka samu na albarkar auren Aliyu da Fatima, Abubakar da Umar suna da lada. Shi yasa shi bai manta ba, yayi musu takwarori. A ƴaƴansa yasa Abubakar, a ƴaƴansa yasa Umar. Wanda na faɗi wannan, wani ɗan Shi'a ya fito wai zai mun raddi saboda shiririta da sakarci. Abin da nace, ƙauna ke sa kai wa mutum takwara ko ƙiyayya? Kai yanzu ka sa wa ɗanka Oji kuma, me yasa baka sa ba? Ba ka san sa, ba mutumin kirki ba ne. Duk mutumin da ka sa sunansa ya nuna ka yadda da sunan kuma kana fatan alkhairi ga mai sunan. Domin a cikin wannan al'umma dai, ko kai ne hasidin isa hasada, in an ce Abubakar, na farko wanda yake zuwa maka wani Abubakar ɗin? Abubakar Siddiq. In an ce Umaru, farkon wanda yake zuwa maka a cikin kwakwalwarka a dai wannan al'ummar wani Umarin? Umarul Faruk, Abu Hafs. Kuma muna ƙara muku wani abin da kun kasa ku faɗa. Aliyu bai sa Abubakar da Umar a 'ya'yan da Fadima ta haifa ba, amma a sauran 'ya'yan sai ya sa. Wanda ya kamata mai tambaya tambaya, me yasa haka? Dalili biyu ne. Dalili na farko, a al'ada ta musulunci da kuma al'ada ta dattako irin ta da, idan ka haifi ɗa ɗan fari, in babanka yana nan shi yake sa suna, ba kai kake sa suna ba. Wajen iyayenka za ka je ka risuna ka ce to an samu karuwa, me za a sa? Babanka ne zai ce a sa kaza. To irin wannan al'adar ita Sayyidina Ali ya riƙe. Lokacin da Fatima ta haihuwar farko, manzala shi ya sa Alhassan, da aka yi na biyu shi ya sa Husaini, da aka yi na uku shi ya sa Musin. Da haka ƴaƴan da Fatima ta haifa gaba ɗaya Annabi ne ya sa musu suna, saboda lokacin yana nan a raye. Amma da Annabi ya bar duniya, ita ma Fatima ta bar duniya, Sayyidina Ali ya yi aure. To a yanzu kan Aliyu shi zai sa suna. To a yanzu zaka gane me zaɓin sa. To a nan ne sai ya sa Abubakar, ya sa me? Umar. Ya sa Abubakar, ya sa Umar. To shi kuma Uthmanu, lokacin da Sayyidina Ali ya je nemi auren na Fatima, Annabi ya amince masa da shawarar Abubakar da Umar. To shi kuma Aliyu lokacin bai da kuɗi, bai da abin da zai hidimar bikin, sai ya ɗauko wata rigarsa ta yaƙi, silke, sai ta wajen Uthman, sai ce ya Uthmanu, dan Allah ka sai wannan riga, ina da hidimar biki a gabana. Sai ce to nawa ce, nawa zaka sayar min? Sai ya faɗi kuɗi. Uthman bai taya ba, ya ce wannan kuɗin sun ma za su ishe ka? Eh. Sai ya ɗauka ya bashi. Sai da ya tashi zai tafi, sai ya ce to kuma ai ango yana buƙatar riga. Sai ɗauki rigar ka ka tafi da ita. Shi Uthman, Ali bai manta da wannan ba, a 'ya'yansa akwai Uthman. Da haka in baka san dalilin da yasa Aliyu yasa Abubakar yasa Uthmanu ba, yasa Aliyu yasa Umar ba, to waɗannan su ne dalilan. To amma da yake tarihin ka a BBC kake jin sa, a jarida kake ji, ba boko ba Arabiya, molanka ne. Ɗabi'a ce irin ta ƙuda, ba a sauka akan mai ƙanshi sai dai akan mai wari. Dan ka san ƙuda yanzu da za ka yi wanka ka sa duk turare mai ƙanshi ba zai bi ka ba. Yana daga cikin mafi sharrin ɗabi'ar ƙuda. Amma yanzu da za ka tsokalo kashi daidai da kan biro, to sai ya biyo kashin. To wannan su ne kyakkyawan definition na ɗan Shi'a, turu kala ta ɗan Shi'a. Ba sa bin alheri sai me? Sharri. Da ya kamata su san duk wannan alkhairan abin da muka gaya musu, muka nanata musu. Ko sahabbai suna da kuskure, alherinsu ya fi kuskurensu. Me yasa ku ba a jin alkhairansu sai dai kuskuren? Waye a duniya wanda in ka ce zaka bincike shi ba za ka samu kuskurensa ba? Babu.
Man zallazi ma sa'a qattu wa man lahu alhusna faqat. Haka Hariri ya ce, afamat aw ma tara almahbuba wal makruha luzafin namat kashauki yabdu fil gusuni ma aljani almultaqat. Daka duk dan adam yana da alkhairi, yana da sharri, amma a ka'ida shine wanda alheransa suka fi sharrinsa yawa shine mutumin kirki. Wanda sharrinsa ya fi alherinsa yawa shine mutumin me? Banza. Mutumin banza ba ana nufin bai da alheri ba, yana da alheri, amma sharrin ne ya fi me? Alherin yawa. Ko a lahira da Allah zai yi hisabi bai ce alheri ka izan auna ba, har 'yan aljanna sai an auna sharrin su, amma alherin ne zai rinjayi sharrin, shine sai a sa su a aljanna. Wal waznu yawma idhnil haqq, faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Haka kowane ɗan adam yana da kyakkyawa, yana da mummuna, amma kyakkyawanka in ya ɗari mummunanka to kai mutumin kirki ne. To wannan shine sahabban Annabi. Ba a ce ba sa kuskure ba, amma alkhairansu sun fi me? Kuskurensu yawa. Shi yasa tun a duniya Allah ya ta ba su aljanna, ba dan ba sa kuskure ba, a'a, dan alkhairin su ya fi sharrin su yawa. Tun daga duniya hisabin su ya bayyana kilin a fili, domin an je lahiran ma abin da za a auna kenan. Allah ya sa mu dace.
Amin. Baka lada.
To da haka dai Zaidu dan Arqam ya ce fasta ina muke yau yake cewa wa kharajtu fi ma yab'athu min al-bu'uth tis'a ghazawatin marratan alaina Abu Bakr. Cikin kwamandojin yaƙin da Annabi ya tura har akwai Abubakar. Salama ibn al-Akwa yake cewa ni na halarci yaƙoƙin da Annabi ya ɗora Abubakar a matsayin shine kwamandan ma yaƙin. An gane ko? To in Annabi ya san Abubakar rago ne, guduwa yake, zai sa shi kwamanda? Idan ka ce haka, kamar manzo Allah ma bai san yaƙi ba, bai da fasahar yaƙi, domin ka sa wa ragon kwamanda ko mai guduwa a matsayin kwamanda, a wannan rashin gogewa ne a yaƙi, wanda kuma ba zai taɓa yiwa manzo Allah ya haka ba sallallahu alaihi wasallam. Da aka ƙaryarka ta bayyana, Abubakar ba rago ba ne. In ma kai a wajenka saboda gurɓatacciyar aƙidar ka rago ne, to a wajen ma'aiki Abubakar ba rago ba ne, domin shi ya nuna hakan ta hanyar sa shi ya zama kwamandan yaƙi. To ya ƙuƙukan da Sayyidina Abubakar ya kwamandanci a cikin su, malamai suka ce guda biyu ne. Akwai Sariyatu Bani Fazara, Sariyatu Bani Fazara, wannan Sayyidina Abubakar shi ya zama kwamanda a cikinta. Sannan kuma akwai Sariyatu Bani Kilab, ita ma Abubakar shi ya kwamanda a cikinta, wanda an yi ta ne a cikin shekara ta 7 bayan hijira a watan Sha'abana. To sannan wa marratan alaina Usamatu, wani karan kuma inji Salama ibn al-Akwa, manzo Allah ya naɗa mana Usamatu dan Zaidu shine kwamanda, shi kuma a sariyar da ake kiranta da Sariyatu Abna, wadda aka je nahiyatul Balqa a cikin shekara ta 11 a watan Safar, kuma yaƙi ne da aka yi da mutanen Rumawa. An gane ko? Mutanen Rumawa, saboda sun kashe da yawa daga cikin musulmi, wanda daga cikinsu akwai baban shi Usama din, shine Zaid ibn Haritha, a yaƙin Mu'ta, kai Mu'ta, an gane ko? A yaƙin Mu'ta ne, a yaƙin Mu'ta a nan ne aka kashe Zaid ibn Harisa. To manzo Allah sai ya naɗa dan Zaid dan Harisa ta ya zama komanda a karo na biyu da za a je a gwabza, shine Usama, shine ake kiransu da Jaishu Usama, wanda manzo Allah ya rasu ba a fita yaƙin ba, amma dai an shirya rundunar za ta fita. Shi yasa da Sayyidina Abubakar ya zama halifa, farkon project din da ya sa wa hannu ya zartar a je a yi shine wannan yaƙin. Yace tunda Annabi ya rasu ya shirya kwamanda da komai da mayaka za su tafi yaƙi, amma ciwon ajali ya cin masa ya rasu, to ba za mu canja ba, da haka wannan rundunar ta fita. Wannan rundunar kuma ta fita ta je ta gwabza yaƙin kuma ta yi nasara. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Magazi, babu ba'athin Nabi sallallahu alaihi wasallam Usamata ibn Zaid ila al-Huruqati min Juhainata. Babun ghazwatu zatir riqa'i, babun da yake bayani akan yaƙin da ake kira da suna ghazwatu zatir riqa. Me ake nufi da zatur riqa? Zatur riqa ma'abociyar ganyayyaki. Kalmar arriqa'u jam'i ne na arruqatu. Ruqatu shine ganye ko tsumma, an gane ko? To me yasa aka kira yaƙin da wannan suna? Saboda sahabbai sun yi tafiya Cikin wahala akan ƙasa da duwatsu, ba takalma, ƙayoyi duk sun musu rauni a ƙafa. To shine a ƙarshe sai suka rinƙa yago ganye su sa a ƙafa su, su kawo tsumma su ɗaura. To shine sai aka kira yaƙin da gazwatu zatir riqa'i. An yi shi a shekara ta 4 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma an yi ne da 'yan ƙabilar Bani Sa'alaba da Bani Muharib, dukkaninsu 'yan ƙabilar Gadafana ne. Hadisi mai lamba ta 1192, hadisu Abi Musa radiyallahu anhu, hadisin Abu Musa al-Ash'ari Abdullahi dan Qais, Allah ya kara masa yadda. Kala Abu Musa ya ce kharajna ma'an nabiy sallallahu alaihi wa sallama fi ghazati, mun fita tare da Annabi a wani yaki. Wa nahnu sittatu nafarin, alhalin mu mutum shida ne. Bainana ba'irun na'taqibuhu, a cikin mu shidan nan raƙumi ɗaya muke da shi, sai muke hauka bani, wannan ya hau zuwa waje kaza ya sauka, wannan ma ya hau zuwa waje kaza ya sauka. Wanda wannan ya nuna maka an sha wahala, kuma wannan yana nuna maka tausayin sahabbai. Idan raƙumin ba zai iya ɗaukar su ba, ba za su yi masa rubdugu su hau ba. A'a, shi ma yana da haƙƙi, kada a cutar da shi, kada a ɗora masa abin da ba zai iya ba. To a madadin su bar shi kuma haka, sai a ce to wane ka hau daga nan zuwa waje kaza, in an je kai kuma sai ka sauka, sai wane ma ya hau, da haka da haka har suka isa wajen. Da haka Abu Musa yake ba da labari su shida sun yi karɓeɓeniyar hawa raƙumi. An gane ko? To kaga lokacin da raƙumin ya zama ba kai ya ɗauka ba, wani ya ɗauka, to kaga kai kenan zaka zama kana tafiya a me? A ƙasa. Da haka Abu Musa ya ce fa naqibat aqdamuna, wannan yasa duk kafafuwanmu suka huje saboda wahalar tafiya, gashi ba takalmi. Wa naqibat qadamaya, ni ma kafafuwa na biyu duk sun huhuje, inji Abu Musa. Yace wa saqatat azfari, har sai da ta kai faratuna suna fita. To wannan yana nuna maka irin wahalar da sahabbai suka sha kafin su kawo mana musuluncin nan. Amma yau wasu suke zagin su, suke tsine musu, suke la'antar su. Duk mutumin da ya zagi sahabban Annabi, kai ka san zai zagi sarkin garin su, domin mutuncin sarkin garin su bai kai na sahabbai ba. Duk mutumin da ya zagi sarkin garin su zai zagi iyayensa, domin mutanen garin ku sun yadda wani sarki ne, daga ciki har da iyayenka, sai ka zage shi, ya nuna iyayenka ma za ka zage su. Wannan yana daga cikin rashin albarka ta 'yan Shi'a. Ko da wannan ka bar su kaɗai, ga mai hankali ya san taɓaɓɓu ne. Ba ku da aikin yi, kullum sai zagin manya, kullum sai la'antar manya, kullum sai wanda suka gabace ku ne ba su iya ba. An gane ko? Shi yasa wani daga cikin malamai yake cewa 'yan Shi'a daban ne ko a cikin fanɗararru. Ya ce domin Yahudawa yau da za ka tambaye su suwaye suka fi kowa daraja a cikin addinin Yahudanci, za su ce maka almajiran Annabi Musa wanda suka yi rayuwa da shi. Da za ka tambayi Nasara suwaye suka fi kowa daraja a addinin ku na Annabi Isa, za su ce maka almajiran Annabi Isa wanda suka yi rayuwa da shi. Amma 'yan Shi'a ne su za ka tambaye su suwa suka fi lalacewa a cikin ku, sai su ce almajiran annabinsu. To yanzu annabin suke kushewa ko kuma sahabban? Annabin suke kushewa, ba su sani ba. Duk wanda zai zo ya ɗauki fitaccen almajirinka ya ce watsatse ne kaza kaza kaza, a fakaice fa ba shi yake zagi ba, wa yake zagi? Kai yake so ya ce baka iya tarbiya ba, baka iya horo ba, baka iya kaza ba, baka iya kaza ba, ko direct ko indirectly. To da ka dai Abu Musa ya ce wa saqatat azfari, saboda wahalar tafiya har sai da faratuna suka rinka fita. Wa kunna naluffu ala arjulina al-khiraqa, mun kasance muna lulluɓe kafafuwanmu da tsummokara da ganyayyaki. Fasummiyat ghazwata zatir riqa, daga nan ne aka kira yaƙin da suna ma'abocin ganyayyaki ko tsummokara. Lima kunna na'sibu min al-khiraqi ala arjulina, saboda abin da muka kasance muna lullubawa na tsummokara da ganyayyaki a kafafuwanmu. Wa haddatha Abu Musa bi hadha, Abu Musa yana ba da wannan labari na wahalar da suka sha a yaƙin gazwatu zatir riqa'i wanda aka yi a shekara ta 4 bayan hijira. Amma kuma thumma kariha zalika, daga baya sai ya ga bai dace ba, ya daina faɗa. Saboda me? Saboda gudun kada riya ta shiga. Da yawa in kana faɗar wasu ayyuka naka na alkhairi, to in baka yi wasa ba sai riya ta yi me? Ta shiga. Shi yasa malamai suka ce ɓoye ayyukan alkhairi yafi, sai dai ga wanda za a iya koyi da shi.
An gane ko? Amma in ba haka ba, duk abin da kai na alkhairi ka ɓoye, kar ka faɗa, dan gudun shedan sai ya biyo ta nan ya ɓata maka niyya, ya ɓata maka aiki. To da Abu Musa yana yawan faɗar wannan wahalar da suka sha a wajen gazwatu zatin riqa'i, daga baya sai ya daina. Saboda me? Saboda tsoron riya. Ƙala, yace: ma kuntu asna'u bi an azkura, bai kamata ba in ci gaba da faɗa, ka annahu kariha, kamar ya kyamaci faɗar, ay yakuna shay'un min amalihi afshahu, dan kar ya zama wani abu na ayyukansa na alkhairi ne yazo yana bayyanawa, yana tallatawa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Magazi, babu ghazwati dhati riqa'i. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.